Sheikh Nur Muhammad Nur Arzai ya yi dogon jawabi kan martabar sahabbai da yadda ya kamata al'ummar musulmi su ƙaunace su, kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bada umarni.
Ƙarfi tsakanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Ahlul Baiti, su ne mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, matansa da 'ya'yansa da jikokinsa gaba ɗaya. Akwai ƙauna tsakanin sahabbai da su.
Shugaban ƙungiyar ta 'yan uwa musulmi na ƙasa, Jama'at Tajdidul Islam JTI, Sheikh Abubakar Muhammad Mujahid ya bayyana dalilin da ya sanya suka shirya wannan taro.
Dalilin shirya wannan taro shine a wannan mako ne na sahabbai da muke yi a kowace shekara daidai wannan lokaci na Rabiul, wato na Muharram, a daidai lokacin kusa da 10 na farko, wato na Ashura. Sannan kuma munasaba da ta faru na abin da ake yi na Afghanistan, sai muka yi ƙoƙari a haɗa shi a cikin jawabai don a nusar da mutane abin da ke faruwa a Afghanistan da kuma martabar sahabbai.
Sheikh Mujahid ya kuma yi ƙarin haske kan sabuwar gwamnatin da 'yan Taliban suka kafa a ƙasar Afghanistan, tare da yin kira ga al'ummar musulmi kan irin darussan da ya kamata su ɗauka.
To, abin da ke faruwa a Afghanistan kamar alkawari ne na Allah Ta'ala, kamar yadda yake cewa Alkur'ani: ja al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo. Su 'yan Taliban ɗin nan yau shekara 20 kenan Amerika ta shiga ƙasan, ta zama ta ƙwace hukuma a hannunsu. Musulunci ko Alkur'ani da ake amfani da shi aka ce ba za a amfani da shi ba. Aka yi shekara 20 ana ta fafatawa, kuma gashi yau al'amari ya dawo a hannunsu. To wannan babban al'amari ne. Su mutanen duniya suna ganin idan ka buɗe jaridu za ka ga kamar wani abin tsoro ne, yanzu 'yan Taliban sun zo ana ta guje-guje, amma ga musulmi da ya san abin da yake yi, ya kamata wato ya ga cewa wani abin murna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ci Makka don mutane ne da suka ce za su kawo tsarin musulunci. Ƙasashe da suka zama cewa suna kan wannan layi, kaga su suna murna, suna jin daɗi, kamar su Turkey, kamar su wato Pakistan da sauransu. Amma ƙasashe da ya zama cewa ba sa son irin wannan tsari, kamar su America da sauransu, su suna nuna tsoronsu da damuwansu cewa 'yan ta'adda sun hau mulki, masu addinin riƙau, masu kaza. To amma abin da ke nan shine cewa mutane ne wanda suka ce za su yi musulunci, kuma alhamdulillahi.
Shehunan malamai da muƙaddamai daban-daban suka gabatar da maƙaloli a yayin wannan taro da aka gudanar a kwalejin Rumfa. Daga nan Kano, Musbahu Bala ɗayan gurasa a labaran Standard Voice Television.